Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 13 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Shawwal shekara ta 1445. Bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Tinubu ya buƙaci gwamnoni da 'yan majalisa su haɗa kai don samun ci gaba. Shugaba Bola Tinubu ya yi kira da a samar da haɗin kai tsakanin gwamnonin tarayya, gwamnonin jihohi da kuma 'yan majalisar tarayya don kawo wa Najeriya ci gaba. Shugaban ya yi wannan kira ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin gwamnonin jihohi da kuma shugabancin majalisar tarayya a gidansa da ke Legas a ranar Juma'a. Tawagar, wadda ta samu jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ta ƙunshi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas, gwamna Abdulrahman Abdulrazak na Kwara wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya da sauransu. Da yake magana a madadin shugaban ƙasar, Shettima ya yi fata kan farfaɗowar tattalin arzikin Najeriya, inda ya yi kira ga haɗin kai don kawo wa ƙasar ci gaba. Ya buƙaci haɗin kai tsakanin dukkanin masu ruwa da tsaki tare da yin alkawarin makoma mai kyau ga ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan sai kammala, sai ku tara zuwa safiya idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.